To, assalamu alaikum yan uwanmu na Nijar musulmai, ina muku kowa sallama a madadin wannan safiya ta Juma'a mai albarka. Ubangiji Allah ya ba mu albarkacin da ke ciki, Allah ya kaure mu da sharrin da ke cikinta. To jama'a, ina so in ɗan ce wani abu a matsayina na ɗan Nijar ni ma. To Allah Ubangiji ya dai shige muna gaba, saboda kowa dai ya ga yanda siyasar Nijar ta zama, ko ba haka ba? To mutane ba mu sani ba, jarabawa ce take so ta same mu ko kuma ya ne. To Allah wa alam, Allah kawai shine sani. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kare mu da sharrin da ke ciki. Jama'a, don Allah ina so kowannen ku, don Allah wannan safiya ta Juma'a kowa ya addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alheri a ƙasar Nijar. Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin Nijar insha Allah, saboda wutar da take tunkarar al'ummar Nijar fa sai dai addu'a, ba a san me zai iya kan faruwa yau ko gobe ba. Saboda mutane akan siyasa, mutane suna nan suna shirin ɗaukar mataki wanda ba wani amfani da zai ka illa ya kama Nijar ci baya kawai. Ci baya kawai ne zai kama Nijar. Mana wannan kuma ɗan Nijar ne, wai wanda yake kishin Nijar ne yake so ya wannan abu. Saboda Allah da Annabi, kana ɗan Nijar, kana ɗan Nijar, wani yana can kwance cikin AC ne yana huta da iyali ne, kai a sa ma magana cikin kunne ka je kai kaza, ka je kai kaza, wai kuma ka ce kana kishin Nijar. Ina magana kishi take nan ga? Ai in kana kishin Nijar, shi wanda ya saka din kamata yi shi duk wanda ke so a yi zanga-zanga Nijar fa. Kai ni wallahi in zan yi zanga-zanga Nijar ko a matsayina na da ba kowa ba a Nijar, in har zan yi zanga-zanga zan faɗa mutanen Nijar su shi, to ina gaba ne za a yi abun. Me yasa mutum yana can kwancin shi da ɗiyan shi yana huta, ku ya zo ya sa ku gaba ku je ku ta washe-washe cikin Nijar, ku ta ɓata dukiyar Nijar? Kayan Nijar ne kuke ɓata, kayan ku ne na ƙasa ku ne kuke ɓata. Kuma kayan da in kuka ɓata su gobe cikin aljihunku za a tatso a sake sayan wayannan kayan. Ko baka san wannan ba ne? To in baka sani baka tambayi wanda ya ce ka je kai washe-washen. Ai mana duk wanda zai saka wannan iwace iwace wani kuwa ku ba ko ya raba waye waye kaza, shin wai wa ke ba da milki? Ba Allah ke ba da milki ba? Ha? In har ka yarda da Allah ke ba da mulki, to aje makaman ka je kai addu'a Allah ya shige muna gaba. Amma magana ka je wani ya sa ka je kai wani ƙone ƙone da wani washe washe, wannan ba kishin ƙasa ba ne, wannan mai da ƙasa baya ne. Ai mana mutane kun zo kun tayar ma mutane da hankali akan siyasa. Idan Bazoum ya zan shugaban ƙasa, ku taya shi da addu'a Allah ya sa shi ne mafi alheri. In Mamman Usman ne, shi ma ku yi addu'a Allah ya sa shi ne mafi alheri. Kai wa mulkin nan duk wanda ya riga ya hauka gane ko kai da zaka yi zanga-zanga ba abun da zaka iya yi. Ni ba ɗan siyasa Bazoum ba ne, kuma ni ba ɗan siyasa Mamman Usman ba ne. Ni a matsayina na ɗan Nijar ne. Shawara ce don Allah don Annabi, ku yi haƙuri, ku ba kanun ku lahiya, ku je ku ta addu'a Allah ya zama muku mafi alheri. Ai mana duk wannan zanga-zangar za ku yi, shugaba da Allah zai baku daidai da ku ne zai baku ha. In ku mutanen ƙwarai ne kuma Allah na ƙwarai zai baku. Ku da kuka kuna zanga-zanga cikin ku duk wanda aka samu wasu maƙudan miliyoyi aka bashi ba a ƙara jin bakin shi. Ko ta za a ya zo ya je zanga-zanga ba zai je ba. Sai dai ya ce muku kai mu duk wanda ya samu kawai ya je ya kawai laya launi. Saboda an riga duk wanda ke kwama zanga-zangan nan da kake gani yawancin su billahi allazi la ilaha illa huwa ba wanda zai huto ai da shi. Sai ma sun ɗauki haya jirage sun tai su ƙasashen wajen, sannan su rinka muku message text, ku rinka zuwa kuna kaza kuna kaza kana kaza, ku kuma wai ku ƴan kishin Nijar. Wannan ne ake ce ma kishi? Kai ka taɓa ganin kishi ɗan ƙasa ya zo yana hankwashe dukiyar ƙasa ta kuma ya ce yana kishin ƙasa? Haka ake kishi? Ha? In kana kishi ka je kai addu'a kawai Allah za maka mafi alheri, shikenan. Ai mana duk abin da Allah bai ba kai ka isa kai ne? Ya? Kai ka isa kai abin da Allah bai ba? To da Allah jama'a ku yi haƙuri dan Allah da Annabi, kuma duk wanda ya ga kamar na mai wani abu da ba daidai ba, da Allah ya gafarce ne, ya haƙuri don Allah don Annabi. Mu dai don Allah kuma na addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi cikin Nijar. Mu shugaban ƙasa kowane ne Allah za mu muna taya shi da addu'a Allah ya bashi ikon ruƙiya, shikenan. Ba abun da zaka iya yi, ka daina ba kanka wahala. Talaka ka je ka nemi abincinka, ka yi addu'a Allah ya Ubangiji ya hore ma kai ma ka samu abin da zaka je kai gidanka. Kar ka je wallahi wani ya je ya sa ka gaba ka je kai kashe kashe, na rantse har da Allah in an kamo ka ko sunan shi baka iya kira. Dan in gaya ma kenan, il faut faire attention. Allah Ubangiji ya tsare.